Fara. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau biyar ko? Yau nawa ga watan Hausa? Eh? Yau biyar ga watan Muharram. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1443. Mun shiga sabuwar shekarar musulunci ko? To Allah ya sa muna albarka gare ta. Ya gafarta muna zunuban da mun kai cikin shekarar da ta gabata. Yau biyar ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1443, wanda ya daidai da 14 ko? 14 ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin kitabu dhikri wa du'a na littafin. Karatunmu na ƙarshe satin da ya gabata, mun faru bayani dangane da babi mai kwaɗaitarwa ga halartar wuraren da ake zikiri da kuma haɗuwa yin taro akan ambaton Allah, a haɗu a yi zikiri. Mun karanta hadisin Abu Huraira mai tsawo, sannan mun yi hadisin Muawiya wanda shi ɗaya mun ka karanta shekaran jiya ranar Lahadi ko? To yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Yace an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala yaqulu Allahu azza wa jalla yawm al-qiyamah sayalamu ahlul jam'i man ahlul karam. Faqil wa man ahlul karam ya Rasulullah? Qala ahlu majalis adh-dhikri. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Baihaqi wa ghayruhum. To ci gaba dai da Kawo hadisai masu kwaɗaitarwa dangane da halartar wuraren da ake ambaton Allah da kuma haɗuwa a ambaci Allah cikin jama'a. Yace an karɓi wannan hadisin daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, yaqulu Allahu azza wa jalla yawmal qiyama, ranar alƙiyama Allah mai girma da buwaya zai ce, sai ya alamu ahlul jam'i, da sannu mutanen wannan taro. Wane taro? Taron alƙiyama. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara mutanen farko da na ƙarshe, sai Allah ya ce da sannu mutanen wannan taro za su san man ahlul karimi, su wane ne mutanen daraja, su wane ne mutane masu daraja. Faƙila, sai an ka ce, wa man hum wa man ahlul karimi ya Rasulullah, su wane ne mutane daraja ranar kiyama ya manzon Allah? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ahlu majalisar dhikr, ma'abuta wuraren da ake ambaton Allah, mutanen da ke halartar majalisu inda ake zikiri, to su ne mutane masu daraja wurin Allah ranar kiyama. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisin, wa Abu Ya'la, da Imam Abu Ya'la, wa Ibn Hibbana, da Imam Ibn Hibbana fi sahihi, cikin littafinsa, wal Baihaqi, da Imam al Baihaqi, wa ghairuhum, da wasunsu. Kaga wayannan malaman da sun ruwaito hadisin, amma hadisin yana da illa. Cikin isnadinsa akwai wani nan da ake kira Darajun Abu Samhi. Shi wannan Daraj Abu Samhi mutum ne da ifi gun malaman hadisi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Amma da ya inganta, da me yake karantarsuwa? Yana nuna mana cewa har lahira gobe kiyama in Allah ya tara mutane domin hisabi, to ma'abuta majalisu na ambaton Allah suna daga cikin mutane waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai karrama. Amma dai kamar yadda nace, hadisin da ifi na. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya cewa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, kana Abdullah ibn Rawaha idza laqiya ar-rajula min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ta'al numin bi rabbina sa'atan. Faqala dhata yawmin lirajulin, fagadiba ar-rajul, faja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala, ya Rasulallah, ala tara ila ibn Rawaha yargabu an imanika ila imani sa'a? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yarhamullahu ibn Rawaha, innahu yuhibbul majalisa allati tatabaha bihal mala'ika. Rawahu Ahmad bi isnadin hasan. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Anas dan Malik, yarda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce, kana Abdullahi ibn Rawaha, wani sahabi nan daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Abdullahi ibn Rawaha, sahabi ne. Ya kasance idza laqiya rajula, in ya haɗu da wani mutum min ashabi Rasulillahi, da cikin sahabban manzon Allah. Shi wannan sahabin Abdullahi ibn Rawaha in ya haɗu da wani sahabi ɗan uwansa, ƙala, sai ya ce mishi, ta'al, zo, numin bi rabbina sa'atan, mu yi imani da ubangijin mu sa'a guda. Shi Abdullahi bin Rawaha sahabi, sadda duk ya haɗu da wani sahabi ɗan uwansa, sai ya kira sahabin nan, zo mu yi imani sa'a guda. Me ma'ana zo mu yi imani sa'a guda? Zo mu aikata aikin imani ko da sa'a guda. Ina fatar kun fahimta. Menene aikin imanin da yake kiran sahabbai ƴan uwansu zuwa aikata? Shine zikiri. Zo mai ambaton Allah ko da sa'a guda. Zikiri aikin imani ne. Muna tare? Faqala zata yawmin lirajulin, wata rana sai ya ce ma wani mutum haka nan, ya faɗi haka ga wani mutum. Ya haɗu da wani mutum sahabi, sai ya ce mai, zo mu yi imani sa'a guda. Fagadibar rajul, ina fata ka rufe wayarka.
Yanzu baka ji kunya ba, kana nan an ka bugo maka tashi kai hita ka dawo, kuma sun haka a sake bugo maka sake hita. Faƙala za ta yau mai larajulin, wata rana sai ya ce ma wani mutum, ya ce ma wani mutum haka nan, zo mu yi imani sa'a guda. Fagadibar rajul, sai mutumin ya yi fushi. Ya za a ce in zo in yi imani sa'a guda? Kaga ya nuna bai fahimci abin da shi Abdullahi ibn Rawaha ke nufi ba ko? Faja ila nabi sallallahu alaihi wasallama, shi wannan mutumin da Abdullahi ibn Rawaha ya nema ya zo su yi imani sa'a guda, sai ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam faqala, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, Allah tara ila ibn Rawaha, manzon Allah baka ga Abdullahi ibn Rawaha ba, yargabu an imanika, yana kyamar imaninka ila imani sa'atin, zuwa ga imanin sa'a guda, imanin da karantar da mu yana kyamatai yanzu abin da yake imanin sa'a guda, shi ya ɗauka wani imani ne daban ake nufi da imanin sa'a. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fahimci abin da Abdullahi bin Rawaha ke nufi. Zo mu yi aikin imani ko da sa'a guda. Menene aikin da Abdullahi bin Rawaha ya kira aikin imani? Zikiri. Zo mu yi ambaton Allah ko da na sa'a ɗaya ne. Ina fatar kun fahimta. Faƙalan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace, yarhamullahu ibn Rawaha, Allah shi rahama ga Abdullahi ibn Rawaha. Innahu, lalle shi, yuhibbul majalisa, yana son wuraren zama, allati tatabaha bihal mala'ika, wanda mala'iku ke alfahari da su. Wane waɗanne wuraren zama ne, waɗanne majalisu ne mala'iku ke alfahari da su? Wuraren zikiri, madalla, majalisun da ake ambaton Allah cikinsu. To mala'iku suna alfahari da waɗannan majalisun. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gano abin da Abdullahi bin Rawaha ke nufi. Zo mu zauna ko da sa'a guda mu yi zikiri. To maimakon ya ce mai haka nan, sai ya dunkule maganar. Kaga sai mai balaga ke fahimta abin da yake. Zo mu yi imani sa'a guda. Ana imani sa'a guda? Ashe dole ka fahimci cewa akwai abin da yake nufi. Zo mu yi aikin imani sa'a guda, sai ka tambaye shi wani aiki, sai ya ce ambaton Allah. Ina fatar kun fahimta. To kaga sai ya ce rawahu Ahmad. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Wannan hadisi ba mai kyau bane. Wannan hadisi shi ma hadisi ne da ifi. Me illar sa? Cikin hadisin yana da illoli guda biyu. Cikin isnadi akwai wani nan da ake kira Umara ibn Ziyad. Shi wannan Umara dan Ziyad kathirul khata'i, mutum ne mai yawan kuskure. Ya karanta ya ruwaito hadisi bai yi kuskure ba. To akan yawan kuskuren da an gare shi malaman hadisi sun kai disqualifying ɗinsa. To kuma shi wannan kathirul khata'i sai ya karɓo daga wani da ake kira Ziyad an-Numairi. Ziyad an-Numairi shine malaminsa. To shi wannan Ziyad an-Numairi shi ko da ifi ne. Kaga cikin isnadin akwai mutane biyu nan da ifai kenan ko? To akan su an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Amma da hadisin ya tabbata, da hadisin ya inganta, da me yake karantarwa? Falalar zikiri, kuma a haɗu a yi zikiri. Kaga shi kullun Abdullahi bin Rawaha neman ya kai wanda zai jawo su zauna su yi zikiri tare. Ina fatar kun fahimta. To ina falalar zikiri ta fito? Faɗar da an kai cikin hadisin cewa mala'iku suna alfahari da wuraren da ake zikiri. Kaga ashe kenan duk inda mutane ke taruwa su yi zikiri su yi ambaton Allah, to mala'iku na alfahari da waɗannan wuraren. Da hadisin ya tabbata, amma dai bai tabbata ba. Sai mu wa Annabi salati kawai mu wuce. Sai hadisi na gaba cewa anhu aidan radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal ma min qaumin ijtama'u yadhkuruna Allah azza wa jalla la yuriduna bidhalika illa wajhahu illa nadahum munadin minas sama'i an qumu maghfuran lakum qad buddila sayyi'atukum hasanatin. Rawahu Ahmad wa ruwatuhu muhtajjun bihim fi sahih illa Maimuna al-Mara'i wa Abu Ya'la wal Bazzar wa Tabarani. Wa rawahu al-Baihaqi min hadith Abdullah ibn Mughaffal.
Hadisi na gaba ya ce wa anhu aidan radiyallahu anhu, daggare shi dai wane ne wanda ya rawaito hadisin ɗazu? Anas dan Malik kenan. Yarda Allah tabbata ga Anas. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Anas ya karbo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Manzon Allah ya ce ma min qaumin, ba wasu mutane, ijtama'u da ke taruwa, yadhkuruna Allah azza wa jalla, suna ambaton Allah mai girma da buwa. Ba wasu mutane da ke taruwa suna zikiri, la yuriduna bidhalika, ba su nufin kome da wannan taruwar da sun kai suna zikiri, illa wajahu, sai yadda Allah. Ba su da wata manufa illa neman yadda Allah. Illa nadahum munadin minas sama'i, face wani mai kira daga sama ya kiraye su. Wane ne shi? Mala'ika. Ko ba wasu mutane da ke taruwa wuri guda su yi ambaton Allah, ba su da wata manufa na taron da sun kai suna zikiri illa neman yadda Allah. Illa nadahum munadin minas sama'i, face wani mai kira daga sama ya kira su, an ƙumu, cewa ku tashi in kun ƙara zikirin. Bayan an ƙara zikirin ba tashi za a yi a wace kowa ya gida ba. To sai mala'ikin daga sama ya kira su an cewa ƙumu, ku tashi, magafuran lakum, kuna waɗanda an ka gafarta muku. Ku tashi don an gafarta muku. Wa qad buddilat sayyi'atukum hasanatin, kuma an canza miyagun ayyukan ku sun koma ayyukan lada. Duk zunubanku an juyar da su, an karkare zunuban, an rubuta muku ayyukan lada. Sababiyar me? Sababiyar zikirin Allah da kun kai. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito shi. Warwatuhu, marwaitan wannan hadisin, muhtajjun bihin fi, an yi hujja da su cikin Bukhari. Illa Maimun al-Mara'i, in bancin Maimun al-Mara'i bi fatahil mimi. Wa Abu Ya'la, ba Ahmad ɗaya ba, hadda Imam Abu Ya'la ya ruwaito shi, wal Bazzar da Imam al-Bazzar, wa Tabarani da Imam Tabarani, duk sun ruwaito wannan hadisin. Wa rawahu al-Baihaqi, Baihaqi ma ya ruwaito shi min hadith Abdullahi ibn Mugaffal, amma ba daga hadisin Anas ba, daga hadisin Abdullahi dan Mugaffal. Kun ji wannan hadisin ko? Wannan hadisin alhamdulillahi sahihun ne li gairi. Kaga wannan shi ya tabbata ko? Kaga Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda hadisin mu wannan ya tabbata, hadisin Anas na biyu, to me yake karantarwa shi ko? Yana karantar da mu muhimmancin mutane su taru su yi ambaton Allah. Na farko, na biyu kuma suke taron nan su yi shi don neman yadda Allah, ba su da wata manufa illa neman yadda Allah, ikhlasi. Dama yana daga cikin sharuɗan karɓar ayyuka ko ya zan kayi don Allah. Mutane su taru don neman yarda Allah su yi zikiri. To ba za su tashi ba, ba za su ƙara zikirin su tashi ba, face Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mala'ika daga sama ya kira su cewa ku tashi kuna waɗanda an gafarta muku. Kenan duk an gafarta muku. Ɗaya kenan. Na biyu, sannan duk zunubanku ƙanana, banda kaba'irori, zunubai dai ƙanana, duk an canza muku su, an maida muku su lada. Kamar yadda Allah yake cewa cikin suratul Furqan, ya ce ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Ka gani to ke masu zikiri suna daga cikin waɗanda za a canza miyagun ayyukan zunubansu ƙanana a maida musu lada. Sababiyar mi? Sababiyar zikirin da sun kai. Don haka ga wannan na nuna mana muhimmancin zikiri. Kamar yadda nace alhamdulillah wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi, kaga shi ya tabbata ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Juya muna samuna. Sai hadisi na gaba ya ce warawahu Tabarani an Sahal ibn al-Hanzaliya radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allah azza wa jalla fihi fayaqumuna hatta yuqala lahum qumu qad ghafara Allahu lakum wa buddilat sayyi'atukum hasanatin. Warawahu Tabarani, Imamu Tabarani ma ya ruwaito shi An Sahal ibn al-Hanzaliya, daga Sahal dan Hanzaliya, yarda Allah tabbata gare shi. Shi Sahal ɗin nan ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, majalasa qaumun majalisan, wasu mutane ba su taɓa zaunawa a wata majalisa ba, yadhkuruna Allah azza wa jalla fi, suna ambaton Allah mai girma da buwaya cikin majalisar nan, fa yaqumuna, su ƙara ambaton Allah su tashi, hatta yuqala lahum, har sai an ce musu, qumu, ku tashi, qad ghafara Allahu lakum, haqiqa Allah ya gafarta mu. Kenan ko da su haƙari zikiri su tashi, to za a aiko mala'ika ya sanar shi su cewa Allah ya gafarta musu. Wa buddala sayyi'atikum hasanatin, kuma an canza muku miyagun ayyukanku, ayyukanku waɗanda ba su da kyau na zunubi, an canza muku su da kyakkyawan ayyuka, ma'ana da lada. Kaga shi ma irin wancan, shi ma wannan hadisin hadisi ne sahihul lagairi, kaga shi ma ya tabbata. Don haka magana ta tabbata dai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sadda duk mutane sun ka zauna wani majalisi sun ka yi zikiri, to ba za su ƙara zikirin nan ba face Allah ya turo mala'iku ya shelanta musu cewa an gafarta musu, sannan kuma zunuban su ƙanana duka an canza musu an mai da su lada. Allah ya taimaka mana ga ambatonsa. Waruwaya an Anas radiyallahu anhu aidan anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna lillahi sayyaratan min al mala'ikati yatlubuna hilaqadh dhikr fa idza ataw alaihim haffu bihim thumma ba'athu ra'idahum ila as-sama'i ila rabbil izzati tabaraka wa ta'ala fa yaquluna rabbana ataina ala ibadin min ibadika yu'azzimuna ala'aka wa yatluna kitabaka wa yusalluna ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa yas'alunaka li'akhiratihim wa dunyahum fa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala gashuhum rahmati fahumul julasa'u la yashqa bihim jalisuhum. Rawahu al-Bazzar. Hadisi na gaba ya ce waruwaya, sai ya buɗe shi da siga ta tamrini don yayi ma ishara cewa hadisin Abdurrahman ta ka amso ne, don yayi ma ishara cewa hadisin yana da illa, ya ce waruwaya ko an ruwaito an Anas radiyallahu anhu aidan, daga Anas yadda Allah tabbata gare shi, annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qal, shi kuma ya karbo daga Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, inna lillahi sayyaratan, lalle Allah yana da wasu matafiya minal mala'ikati, da cikin mala'iku. Allah tabaraka wa ta'ala yana da wasu mala'iku waɗanda masu yawo, masu zagayawa cikin garuruwa, titi titi, kwararo kwararo, yatlubuna hilaqat dhikr, suna neman hilaq, jami'in halqa, hilaq, me hilaq, me halqa, da'ira, madalla, suna neman da'irorin da ake ambaton Allah, inda mutane sun ka zauna sun ka yi taro suna zikiri. Iyaka aikin waɗannan mala'ikun kenan. Mun yi irin su ai shekaran jiya ko? Fa idza ataw alaihim, in mala'ikun nan sun ka zo ma mutanen da sun ka zauna suna ambaton Allah, hafu bihim, sai su zagaye, sai mala'ikun zagaye su. Thumma ba'athu ra'idan, sannan sai su aika wani tsaran su, ra'id kamar a ce zamil, sai su aika wani tsaran su ila sama'i, sai su aika mala'ika guda daga cikin su ila sama'i, zuwa sama, ila rabbil izzati, zuwa ga ubangijin buwaya Allah kenan tabaraka wa ta'ala. Fa yaquluna, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, atayna ala ibadin, mun zo ma wasu bayi ne min ibadika, daga cikin bayinka, yu'azzimuna ala aka, waɗanda suke girmama ni'imomin da ka yi musu, suna girmama ni'imominka, wa yatluna kitabaka, kuma suna karatun littafinka, wa yusalluna ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma suna salati ga annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa yas'alunaka, kuma suna roƙonka la'akhiratihim wa dunyahum, suna roƙonka ga lahirarsu da kuma duniyarsu. Bayan ambaton Allah da suke yi, da karatun Qur'anin da suke yi, da salati ga annabin da suke yi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna addu'a, suna roƙon abubuwa na lahirarsu da duniyarsu. Fa yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala, in mala'iku sun kace ma Allah, sun ka faɗa ma Allah haka, Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce gashuhum rahamati, ku lulluɓe su da rahamata. Waɗannan masu zikirin, sai Allah ya ce ku lulluɓe su da rahamata. Fahumul julasa'u, su ne abokan zama, la yashqa bihim jalisuhum, wanda abokin zaman su ba zai taɓe ba saboda su. Su masu zikiri mutane ne waɗanda abokin zaman su ba zai taɓe ba saboda su. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahul Bazzar, Imamul Bazzar ya ruwaito shi. Sai dai wannan hadisin kamar yadda ya nuna war ruwaya ya buɗe shi da sigar tamridi, ya nuna yana da illa. Haka ne, wannan hadisi yana da illa, yana da illoli guda biyu. Illa ta farko, Ziyad an-Numairi, wanda mun ce yana cikin illolin hadisin da ya gabata ko hadisin ɗazu. To Ziyad an-Numairi wanda yake da ifi yana cikin isnadin. Kuma wanda ya karɓo daga Ziyad an-Numairi ana kiransa Za'idatu ibn Abi Ruqad, shi kuma munkarul hadith ne. Za'ida ibn Abi Ruqad munkarul hadith, shi ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Ziyad an-Numairi wanda yake da ifi. To kun ga hadisin hadisi ne da ifi. Sai ya ce wannan hadisi hadisi ne munkar. Wane irin hadisi ake kira hadisi munkar? Mun dai san hadisi munkar da ifi ne ko? Madalla. To wane irin hadisi da ifi ake kira munkar? In hadisi ya cika waɗanne sharuɗa ake kiransa munkar? Eh? Hadisi da ifi wanda ya saba masahihi, barakallahu fikum, yayi daidai. Hadisi wanda yake ainihin kansa da ifi ne, hadisi ne da ifi, kuma ko da an ka bincika ya saba mu wani hadisi ko wasu hadisai ingantattu, wannan shine munkar. Ina fatar kun fahimta. To abin da ya faru kenan ga wannan hadisin. Kaga wannan hadisin ainihin sa hadisi ne da ifi, ko babu komi dai cikin isnadin ga waɗannan illolin. Sannan in kun ka diba mataninsa ya saba ma hadisan da sun gabata ingantattu, sauran da sun ka inganta ba haka sun ka ce ba. Ina fatar kun fahimta. To akan hakan ga sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne munkar. Munkar kuma yana daga cikin hadisai da ifai. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga ya nuna wannan hadisin bai tabbata ba kenan. Warwaya an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala marra an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi Abdullah ibn Rawaha wa huwa yudhakkiru ashabahu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amma innakumul mala'u alladhina amarani Allahu an asbira nafsi ma'akum. Thumma tala hadhihi al-aya wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Shine ya ce ila qaulihi wa kana amruhu furta. Amma innahu ma jalasa iddatukum ba uddatukum ba ainun ba don ma gare ta ba kasara gare ta. Ma jalasa iddatukum illa jalasa ma'ahum iddatuhum min al mala'ikati. In sabbahu Allah ta'ala sabbahuhu wa in hamidullaha ta'ala hamiduhu wa in kabbarullaha kabbaruhu thumma yas'aduna ila rabbi jalla thana'uhu wa huwa a'lamu bihim fayaquluna ya rabbana ibaduka sabbahuka fasabbahna wa kabbaruka fakabbarna wa hamiduka fahamidna. Fayaqulu rabbuna jalla jalaluhu ya mala'ikati ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Fayaquluna fihim fulanun wa fulanun khata al-khata'u. Fayaqul humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Rawahu Tabarani fi Sagir. Hadisi na gaba ya ce warwaye shi ma ya buɗe shi da siga ta tamridi don ya yi ma ishara cewa hadisin shi ma wannan bai inganta ba. Yace warwaye an ruwaito wannan hadisin an Ibn Abbas radiyallahu anhuma daga dan Abbas yarda Allah tabbata gare su. Qal dan Abbas ya ce marra nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi Abdullah ibn Rawaha. Annabi Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya shuɗe ga wani sahabinsa Abdullahi ibn Rawaha. Abdullahi ibn Rawaha da mun kai hadisin sa ɗazu ko? Mai ce ma mutane ku zo mu yi imani sa'a guda. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shuɗe ga sahabinsa Abdullahi ibn Rawaha. Wa huwa shi Abdullahi ibn Rawaha ɗin nan yudhakkiru ashabahu, yana wa mutanensa wa'azi. Yana tunatar da su, yana musu wa'azi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, amma innakum, lalle ku almala'u, ku ne jama'a alladhina amarani Allah, waɗannan da Allah ya umurce ni an azbir nafsi ma'akum, in hankurtar da rayuwata tare da ku. Cikin Qur'ani suratul Kahfi Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce talakawan nan da a tare da kai ka yi hankurin zama, ci gaba da yin hankurin zama tare da su, kar ka tsallake idanunka ka bar kallon su ka rinka kallon wasu mushrikai can. Ina fatar kun fahimta. To sai ya ce ku lalle ku ne jama'an nan da Allah ya umurce ni an azbira nafsi ma'akum, cewa in hankurtar da rayuwata zama tare da ku. Thumma tala hadhihi al-aya, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar inda Allah yake cewa wasbir nafsaka, ya kai Annabi ka hankurtar da rayuwarka ma alladhina yad'una rabbahum, ga zama tare da waɗannan da ke kiran ubangijinsu bil gadati wal ashi, safiya da marece. Waɗannan da ke kiran ubangijin safiya da marece, ba rayuwarka hankurin zama da su, ma'ana ci gaba da zama da su. Yuriduna wajahu, suna neman yarda Allah. Wala ta'du aynaka, kada idanunka su tsallake. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka su tsallake daga kallon su, ka kama kallon wasu can waɗanda ba su ba. Turidu zinatul hayatid dunya, kana nufin ƙawa ta rayuwar duniya. Kenan waɗanda Allah ya ba ƙawa ta rayuwar duniya, masu ni'imar duniya, kada wannan ya ɗauke ma hankali ka kama kallon su ka fita batun waɗannan talakawan masu imani da tare da kai. Talakawan nan sun fi waɗancan ƙattin banza da ba su yi imani ba. Shine ma'anar wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka su tsallake daga gare su, su talakawan nan masu bautar Allah. Turidu zinatul hayatid dunya, kana nufin ƙawar rayuwar duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kuma kakkabi wanda mun ka shagaltar da zuciyarsa daga ambatonmu. Su wane ne an ka shagaltar da zukatan daga ambaton Allah? Kafirai, kada ka bi hita baton su. Waɗannan talakawan nan da annan suna ambaton Allah, zan ci gaba da hankurin zama da su. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu, yabisu zuciyarsa, kafiri kenan ko? Wa kana amruhu furta, al'amarinsa shi kafiri wanda an ka shagaltar da zuciyarsa daga ambaton Allah ya bisin zuciya, al'amarinsa ya kasance furdan barna, faifayewa ga barna, bai da aiki illa saba ma Allah. To waɗannan kattin banza masu ni'imar duniya amma kafirai, kada su damar da kai, kar su shagaltar da kai. Waɗannan bayan Allah talaka mu'minai, ci gaba da zama, ya hankurin zama tare da su. Ina fatar kun fahimta. Amma innahu, yadda al'amari yake, ma jalasa iddatukum, iddatukum bi ma'ana jama'atukum, tarunku ba su zauna ba, illa jalasa ma'ahum fa iddatuhum min almala'ikati, face jama'a na mala'iku sun zauna tare da su. Ma'ana Annabi ya ci gaba da musu bayani, ya ce ba wasu jama'a da cikin ku da ke zauna suna ambaton Allah face jama'a na mala'iku sun zo sun zauna tare da su. In sabbahullaha, in su mutane masu zikiri sun tsarkake Allah, sun yi tasbihi ga Allah madaukakin sarki, sabbahu, su ma mala'ikun da an zaune tare da su kenan. Duk inda majalisin zikiri yake, to ba ku ɗai ke yi ba tare da mala'iku, mala'iku za su zo su zauna. In mutane sun tsarkake Allah, sun yi tasbihi ga Allah, sabbahu, su ma mala'ikun da a tare su za su tsarkake shi. Wa in hamidullah, in mutane masu zikiri sun gode ma Allah, sun yi tahmidi, Hamidu, su ma mala'ikun da annan tare su za su gode mishi. Wa in kabbarullah, in mutane sun girmama Allah, masu zikiri sun yi takabiri, kabbaru, su ma mala'ikun da annan zaune tare su za su girmama Allah. Thumma yas'aduna ila rabbi, sannan bayan an ƙara zikiri, su mala'ikun da na zauna tare da mutane masu zikiri za su taka zuwa ga Ubangiji jalla sana'u, wanda yabonsa ya girmama. Wa huwa a'lamu bihim, sai su bashi labari, alhali Allah ya fi su sani. Allah ya fi su sani ko bai fi su sani ba? Ya fi su sani.
Fa yaquluna, sai su waɗannan mala'ikun da sun ka halarci majalisin zikiri na mutane sai su ce ya rabbana, ya Ubangijinmu, ibaduka, wasu bayinka ne, sabbahuka, sun ka tsarkake ka, fasabbahana, mu ma mun ka tsarkake ka tare da su. Wa kabbaruka, sun ka girmama ka, fakabbarna, mu ma mun ka girmama ka tare da su. Wa hamiduka, sun ka gode maka, fahamidna, mu ma saboda haka mun ka gode ma tare da su. Fa yaqulu rabbuna jalla jalaluhu, sai Ubangijinmu wanda girma ne ya girmama sai ya ce ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, ushidukum, ina shaidar da ku, anni qad gafartu lahum, cewa bayan Allah nan da kun kai zikiri tare da su mutanen nan na gafarta musu. Fa yaquluna, kaga duk masu zikirin sai Allah ya shaidar mala'iku cewa ya gafarta musu. Fa yaquluna, sai mala'ikun su ce fihim fulanu wa fulanu, a Allah cikin su akwai wani da wani, al-khata, waɗannan duk masu laifi ne. Fa yaqulu, sai Allah ya ce hum, ai su masu zikiri alƙawmu mutane ne, la yashqa bihim jalisun, wanda abokin zaman su bai taɓewa saboda su. Duk wanda ya zauna tare da su zai samu girma albarkacin su. Don haka kenan duk laifin waɗannan tunda sun ka zauna tare da mutanen Allah masu zikiri, su ma an gafarta musu. Inda tare da masu lido sun ka zauna fa, banza ta kori wofi ko. Rawahu Tabarani fi Sagir, Imamu Tabarani ya ruwaito shi cikin littafin sa Mu'jamus Sagir. Sai dai wannan hadisi hadisi ne da ifi. Illar sa akwai wani nan da ake kira Muhammad ibn Hammad al-Kufi. Shi Muhammad ibn Hammad al-Kufi ɗin nan da ifi ne ga malam Mahdi. To akan sa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga da ya inganta dai, da duk dai yana karantar da mu abin da hadisan da na gabace su ya karantarwa, falalar taruwa a ambaci Allah. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ma qala qultu ya rasulullahi ma ganimatu majalisar dhikri? Qala ganimatu majalisar dhikri aljanna. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin. Shikenan su ya kai gurbi. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Amr ibn al-As, yarda Allah tabbata gare su. Da Abdullahi da Amr ibn al-As mahaifinsa duk sahabbai ne. Qala, shi Abdullahi ya ce qultu, na ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma ganimatu majalisar zikiri, menene ganimar da ake samu a wuraren da ake ambaton Allah? Mecece ganima da ake samu in an ka zauna majalisin da ake ambaton Allah? Ala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ganimatu majalisar zikiri, ganimar da ake samu ga wuraren da ake ambaton Allah, aljanna, ya ce aljanna. Shikenan magana ta kare. Akwai wani abu gaba ga aljanna kuma? Babu. Abin nema ya samu. Allah ka ba mu aljanna don rahamarka, ka tsare mu daga wuta. Don hakan ga babu wata ganima da ake samu wuraren da ake ambaton Allah wadda ta wuce aljanna. Aljanna ake samu. Sheku zanka haɗuwa kuna ambaton Allah ya ku musulmi. Me ma'anar a haɗu a zanka ambaton Allah? Ba irin yadda sufa yake yi ba, ana ɗauka da kalma guda ana ajiya da kalma guda, wannan bid'a ce. A kamar yanzu ‘yan an ka taru cikin masallaci, wasu suna tasbihi, wasu suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu na istighfari, wasu na hailala, wasu na karatun Qur'ani, wasu na nafila. Wannan duka ba zikiri ba ne? To kaga sun taru wuri guda suna ambaton shi, at taruwa ana ambaton Allah. Allah ka ba mu ikon yi. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin, Imam Ahmad ya rawaito shi da isnadi mai kyau, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne hasanun li ghairihi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Jabirin radiyallahu anhu qala kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala ya ayyuhan nasu inna lillahi saraya minal mala'ikati tahillu wa taqifu ala majalisid dhikri fil ardi farta'u fi riyadil janna. Qalu wa ayna riyadul janna? Qal majalisud dhikri. Fagadu wa ruhu fi dhikrillahi wa dhakkiruhu anfusakum. Man kana yuhibbu an ya'lama manzilatahu inda Allahi falyanzur kaifa manzilatullahi indahu, fa inna Allaha yunzilu al-abda minhu haythu anzalahu min nafsihi.
Rawahu Ibn Abi Dunya wa Abu Ya'la wal Bazzar wa Tabarani wal Hakim wal Baihaqi wa qala al Hakim sahihul isnad. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Jabir, yarda Allah tabbata gare shi. Jabir ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faqal. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fito inda muke. Sai manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito inda muke sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna lillahi saraya, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana da wasu rundunoni. Saraya jam'i na sariya. Sariya ya ƙaramar runduna wadda an ka fitar daga babbar runduna. Allah yana da wasu rundunoni minal mala'ikati, na mala'iku, tahillu, suna sauka, wata ƙifu, kuma suna tsayawa ala majalisar dhikri, akan wuraren da ake ambaton Allah, fil ardi, nan duniya. Suna saukowa daga sama kenan ko? Su mala'ikun sai su tsaya wuraren da ake ambaton Allah. Farta ufi riyadil janna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don haka ku yi ƙoƙari ku yi kiyo a cikin fadamman aljanna. Kun san kiyo ko? Me ya kiyo? Mallam Modibbo yayi dariya. Modibbo, me ya kiyo? Eh? Kula da dabbobi. Ya faɗi daidai. Eto ana kiransa kiyo, kula da dabbobi, amma ba shi kiyo. Su dabbobin to, su dabbobin. Madalla. Sai ya ce farta ku yi kiyo fi riyadil janna. Kai, ragon ga ya kiyatu. Ya yi mi kenan? Ya ci abinci ya ƙoshi. Ku yi kiyo cikin fadamman aljanna. Ƙalu, sai sahabbai sun ka ce wa aina riyadul janna, ina ne fadamman aljanna? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majalisud dhikr, wuraren da ake ambaton Allah, nan ne fadamman aljanna. To ku yi ƙoƙari ku zo ku yi kiyo. Me kiyon da za a yi ciki? A zo ku rinka zuwa a yi zikiri tare da ku. Fagadu, ku yi sammako, wa ruhu, kuma ku maraito, fi zikirin cikin ambaton Allah. Safiya da mareci, ma'ana ku mai da ambaton Allah 24 hours. Safiya da mareci ku zan cikin ambaton Allah. Wa dhakiruhu anfusakum, kuma ku rinka tunatar da shi ga kawunanku. Man kana yuhibbu, duk wanda ya zan yana son an ya alama manzilatahu inda Allahi, duk wanda ke son ya san matsayinsa wurin Allah, falyanzur, to ya duba kaifa manzilatullahi inda wuya matsayin Allah take a wurinsa. Ya ɗauki Allah da daraja ko yaya? In ya ɗauki Allah da daraja, to ya gode ma Allah, shi ma Allah zai ɗauke shi da daraja. Amma in bai ɗauki Allah da daraja ba, to vice versa, shi ma Allah ba zai ɗauke shi da daraja ba. Mun fahimta? Fa inna Allah, lalle Allah, yanzilul abda minhu, Allah yana saukar da bawa a wurinsa, haythu anzalahu min nafsihi, duk yadda bawa ya saukar da Allah ga zuciyarsa. Ma'ana yadda girman Allah yake cikin zuciyarka, to haka matsayinka zai zama wurin Allah. In Allah na da girma a wurinka, kai ma sai ka yi girma wurin Allah. In Allah Tabaraka wa ta'ala bai da girma gare ka, kai ma ba za ka yi girma wurin Allah ba. Muna tare? Yace rawahu Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ya rawaito wannan hadisin, wa Abu Ya'la da Imam Abu Ya'la, wal Bazzar da Imam al Bazzar, wa Tabarani wal Hakim wal Baihaqi. Wa qala al Hakim, Hakim ya ce sahihul isnadi. Wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. Ya za a yi isnadin sai zai ingantacce bayan cikin isnadin sa akwai Umar ibn Abdullahi Maula Gufra? Umar ibn Abdullah, bararren bawan Gufra. To kaga shi wannan Umar ibn Abdullahi Maula Gufra mutum ne da ifi. To ga da ifi cikin isnadin, ya za a yi kuma isnadi ya zan sahihi? To akan wannan Umar ibn Abdullahi ɗin nan Maula Gufra, an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Ina fatar kun fahimta. Don haka wannan hadisi bai inganta ba. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Qala al-Mumli, mai yin shifta ana rubutawa, wane ne shi? Hafizul Munziri, shi marubucin littafin, Allah shi mishi rahama.
Ya ce fi asanidihim kullaha, cikin isnadodin waɗancan malaman dukkan su dawa dawa, ku kalli malaman da na ruwaito hadisin. Yace rawahu ibn Abi Dunya ɗaya ko, wa Abu Ya'la biyu, wal Bazzar uku, wa Dabrani huɗu, wal Hakim biyar, wal Baihaqi shidda. Kaga malamai shidda kenan na ruwaito wannan hadisin. Wa qala al Hakim sahihul isnad. To sai ya ce fi asanidihim kullu, cikin isnadodin waɗancan malaman dukkan su, Umar Maula Gufra. Cikin isnadin kowane da cikin waɗancan malamai guda shidda akwai Umar ibn Abdullahi Maula Gufra. Wa ya til kalamu alai, magana za ta zo a kansa. A'a, don me za a jinkirtar da magana tun daga lokacin yinta yayi? Eh? Ya kamata a jinkirtas? Bai kamata ba. Meye matsayinsa tun daga hadisin da yake ciki neman cimma? Matsayinsa da ifi. Don haka kaga hadisin sake na sai ya zan da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa baqiyatu asani dai, amma sauran isnadansu thiqatun, durruwa din da a ciki amintattu ne, mashhuruna mashahurai, muhtajjun bihin, waɗanda an kai hujja da su. Wal hadithu hasanun, hadisin dai hasan ne, wallahu a'lam. Ya za a iya zan hasan ga da ifi ciki? Hadisin da ifi ne, Allah ya gafarta ma Hafizul Munziri. To sai fassara kalma ya ce farta fi riyadil janna ko? Arrata'u huwa al-akalu, shine ciwo, shurbu da sha, fi khasbin, cikin ni'ima, wa sa'atin da yalwa. Ka shikka ka cika sha cikin ni'ima da yalwa, kiyo kenan ko? Ce yake yato kai wanda gani ne yake yato, ragon nan yake yato, sannan yake yato, dabbobin nan sun kiyatu, ma'ana sun ci sun sha cikin ni'ima da yalwa. To shine ya ce farta ufi riyadil janna, ku yi kiyo cikin fadamman aljanna. Ina ne fadamman aljanna? Yace wuraren da ake ambaton Allah. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Amr ibn Abasata radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul an yaminir Rahman wakilta yadayhi yaminun rijalun laysu bi anbiya wala shuhada yagasha bayadu wujuhihim nazaran nadirina yagbiduhumun nabiyyuna washuhada'u bi maq'adihim wa qurbihim min Allah azza wa jalla. Ila ya Rasulullahi man hum? Qal hum jumma'un min nawazi'il qaba'il yajtami'una ala dhikrillahi fayantaquna atayibal kalami kama yantaqi akilu tamri atayibahu. Rawahu Dabrani wa isnaduhu muqaribun la ba'sa bihi. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Amr dan Abasa, yarda Allah tabbata gare shi. Amr ibn Abasa ta ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa an yaminin rahmani, adaman Allah mai rahama, wakilta ya dahi yaminun, duk hannuwan Allah biyu duk dama ne. Ashe Allah na da hannuwa ko baya da? Allah yana da hannuwa. Hannu nawa? Guda biyu. Waɗanne iri? Duk dama, da hannun dama da hannun dama. Ba irin namu ba, hannun dama da hannun hagu. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hannuwa. Amma yanzu in an ce Allah na da hannuwa, zaka ɗauka irin hannuwanmu? Ko alama, laisa kamithlihi shay'un. Ba wani abu da aka ma da Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala daban, halittunsa daban. Ba wuri guda da Allah ya kama da halittunsa. Kun fahimta? Duk wata siffa da za a kawo wa ta Allah tabaraka wa kakka taɓa siffanta ta, kakka taɓa kwatanta ta da siffa wata halitta da cikin halittunsa. Wace irin siffa? Sai ka ce siffa ta Ubangiji. Yadda Ubangiji daban yake da halittunsa, to haka duk siffofinsa daban suke da siffofin halittunsa kuma. In kai haka shi kenan ka huta daga kore siffa ko tsayawa tawili ko wadda shirme. Ina fatar kun fahimta. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da yana da hannu cikin Qur'ani. Hadisai ingantattu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Allah yana da hannuwa, kuma hannuwan biyu ne, kuma duka dama ne. Daga cikin hadisan kun ga wannan, kuma gashi hadisin mu hadisi ne hasanul lagairi. Kaga ya tabbata ko? E cikin Qur'ani ina Allah ya ce yana da hannu? Eh? Saurinka ya zan saurin tagumbi, bai unhani ba.
Cikin Qur'ani ina Allah, wace aya Allah ya ce yana da hannu? Yadullahi fawqa aydihim. A ina ne Allah ya kawo maganar yana da hannu? Maganar mubaya'a. Da mi ake mubaya'a? Da hannu. To sahabbai lokacin da an kai sulhun Hudaybiya shekara ta 6 bayan hijira, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja su akan a tafi Makka ya umra. Da an haka nan bayan garin Makka wurin da ake kira Hudaybiya, Annabi ya yada zango, ya yi sansani, sai ya ce a je a faɗa mutane Makka ba yaƙi mun ka zo ba, ibada umra mun ka zo yi. An ka zo an ka faɗa musu, sun ka ce musu yadda ya shiga musu gari ba. Ƙarshe dai abin ya zama sulhu ko? To kafin a zo a yi sulhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura Sayyidina Uthman dan Affana, yadda Allah tabbata gare shi, akan ya je ya faɗa mutanen Makka cewa ba yaƙi mun ka zo ba, umra mun ka zo yi, kada hankalinsu ya tashi in sun ga mun shigo gari. In ka zo sun ka ce lalle ba su yadda Annabi ya shigo garin ba. Usmanu ya tsaya lallashin su, ya tai gidan wani, ya tai gidan wani, ya lalalla don Allah ku bari Annabi ya shigo. To daɗewar da Usmanu ya sai shedan ya watsa cikin musulmi cewa ai mutanen Makka sun kashe Usmanu. Ina fatar kun fahimta. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ba a kashe Usmanu ba, amma domin ya natsar da su sai ya ce a zo a yi mai mubaya, in dai sun kashe Usmanu to babu gudu babu ja da baya, ba za mu koma ba sai mun yaƙe su. Sai an ka zo an ka yi mai mubaya'a. Yaya maza ke yi wa shugaba mubaya'a? Sai a haɗa hannu, na yi ma mubaya'a akan kaza. In akan shiga musulunci ana mubaya'a akan abubuwa da yawa, ba akan abu guda ɗaya. Ana mubaya'a akan shiga musulunci, na yi ma mubaya'a akan la ilaha illallah, na yi ma mubaya'a akan kaza, na yi ma mubaya'a akan yaƙi, babu gudu babu. To sun yi mai mubaya'a ran nan akan yaƙi, babu gudu babu ja da ba. In dai mutanen Makka sun kai Sayyidina Uthman, lalle sai an tai an yaƙe su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗannan da ke mubaya'a da kai, da Allah ne suke mubaya'a. Hannun Allah yana sama hannuwansu. In ka ce baiwa Allah, ka lalata ma'ana gaba ɗai. Ba baiwa bace, hannu ne. Ina fatar kun fahimta. Allah yana da hannu, yana da ƙafa, yana da fuska. Duk waɗannan ya tabbatar da yana da su. Ina fatar kun fahimta. Don haka duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa, Annabi ya tabbatar da shi, mai annamu illa mu yi imani kawai. Amma mu tsaya tawili ko mu kore ko mu musanta ko a tsaya jayayya, wannan ba aikin mai imani ba ne. Ina fatar kun fahimta. Allah ya shiryar da mu. To shine cikin hadisin Amr ibn Abasata ya ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, an yaminin rahmani, a daman Allah mai rahama, wakilta ya daihi yaminun, duk hannuwan Allah guda biyu dama ne. A daman Allah me zai faru? Rijalun, akwai wasu mutane, laisu bi anbiya, waɗanda su ba annabawa ba ne. A hannun da gefen dama na Ubangiji akwai wasu mutane waɗanda Allah ya ajiye, su ba annabawa ba ne, wala shuhada, haka su ba shahidai ba ne. Ya ga sha bayadu wujuhihim, hasken fuskokinsu, saboda irin yadda Allah ya kyautata fuskokin, ya haskaka fuskokinsu. Hasken fuskokin waɗannan mutane da Allah ya ajiye dama gare shi, ko ya gasha yana lulluɓe nazaran nazirina, kallon masu kallo. Allah ya haska fuskokin waɗannan mutanen da ya aje hannu ne na dama, gefensa na dama. To hasken fuskokin waɗannan bayan Allah yana kashe idon masu kallo. Ya ga biduhumun nabiyyu na annabawa wa shuhada da shahidai, ba su ne manya ba. To ya ga biduhum suna gurin samun matsayi irin nasu. Gibda shine gurin samun wata ni'ima da Allah ya wa mutum. Da annabawa da shahidai suna gurin samun matsayinsu bi maq'adihim, saboda wurin zamansu, wa qurbihim min Allah azza wa jalla, da kuma kusancinsu ga Allah. Irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala wurin zaman da Allah ya ba su da kuma jawo su da ya kusa gare shi, to da annabawa da shahidai duk suna gurin zama cikin su.
Ƙila sai an ka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, manhum, su wane ne wa'annan mutanen? Tunda inda ka ƙyale sai mu ce annabawa ne, to ka ce ba annabawa ba ne kuma ba shahidai ba ne, to su wane ne? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hum jumma'un, su jama'a ne min nawazilil qaba'il, daga ƙabiloli daban-daban, yajtami'una ala dhikrillah, da sun ka haɗu akan ambaton Allah. Jama'a ne da ƙabiloli daban-daban, kaga ba ma ƴan uwan juna ba, ba ma tare suke ba, a ƙabiloli ne daban-daban sun ka haɗu suna zikiri. Fayanta ƙuna, suna zaɓen a ɗayibal kalami, daɗaɗan maganganu, kama yanta ƙi akilut tamri, kamar yadda mai cin dabino ke zaɓen a ɗayibahu dabino mai daɗi. Yanzu ya aka kama dabino, ba tsaya za kai ka cinci na ƙwarai ba wanda baya da ƙwari, kuma wanda kai gani yana da mugun zaƙi. Eh? To yadda ka san mai cin dabino ke tsaya ya zaɓi mai daɗi, to haka suke zaɓen daɗaɗan kalamai suna faɗa ma Allah. Menene daɗaɗan kalaman da sun ka zaɓa? Kalmomin nan da suke zikiri da su. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ina fatar kun fahimta. Rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi, wa isnaduhu, isnadan hadisin muqaribun la ba'sa bihi. Muqarib, in an ka ce rajulun muqaribun, yana daga cikin ibarorin da malaman jarh wa ta'dil ke amfani da su. Muqaribun, mutum wanda yake bai kai thiqa ba, amma kuma ba da ifi ƙwarai ba. Ina fatar kun fahimta. Sai a kira shi muqaribun la ba'sa bihi, babu laifi game da shi. Ga wannan dai yana isharar cewa hadisin dai cikin isnadin akwai waɗanda adda 'yan maganganu, amma maganganun ba masu tsanani ba. To ƙarshe dai wannan hadisin an ce hadisi ne hasanun ligairihi. Kaga hadisin da ya tabbata ko? Da zaran an ka ce hasanun ligairihi, yana ma ishara ga mi kenan? Ashe akwai illa. Amma kuma sababbiyar kila wata shaida da wannan hadisin ya samu, sai an ka hassana shi, sai ya zan hasanun ligairihi. Mun yi wannan aitun baya ko? Kaga hadisin mu ya tabbata. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Ashe kenan ranar kiyama irin yadda Allah zai girmama masu zikiri, to zai kawo su kusa gare shi, ya ba su wurin zama mai kyau wanda annabawa da shahidai sai sun yi gurin da a ce su ne a wannan wurin, irin kusanto su da Allah ya da kuma wurin zaman da an ka ba su. Suwa za awa wannan girmamawa? Azzakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, masu ambaton Allah. Don haka mu tashi tsaye ga ambaton Allah ya ku bayan Allah. Allah shi ba mu iko. To sai fassara wasu kalmomi, jama'un jama'un bidammil jimi wa tashdidil mimi, jumma ai akhlaqun min qaba'il shatta, cuɗanyar mutane waɗanda na cuɗanya da juna daga ƙabilu daban-daban, wa mawadi'a mukhtalifa, kuma wuraren daban-daban. Wa nawazi'u, can da ya ce nawazi'u, hum juma'un min nawazi'il qaba'il. Me nawazi? Jam'u nazi. Me nazi? Huwal garibu, wa huwal garibu shine bako daga kabilu daban-daban. Wa ma'anahu, ma'anar wannan, annahum lam yajtami'u, ba wai sun haɗu ne liqarabatin bainahum saboda kusancin zumuntar da a tsakaninsu ba, wala nasabun wala nasab, liqarabatin bainahum domin kusancin zumuntar da a tsakaninsu, wala nasabin koko nasaba, wala ma'arifa koko sanaiwa, ba wata zumunta, ba wata dangantaka, ba wata sanaiwa. Wa inna majtama'u li dhikrillahi, sun taru ne kawai domin ambaton Allah, la gair, ba wata manufa. To mutane waɗanda ƙabilu daban-daban, yare daban-daban sun ka haɗu domin su ambaci Allah, to irin su Allah zai wa wannan girmama gobe kiyama. Allah ya shirya da mu. Wannan hadisi kamar yadda nace muku hadisi ne hasanul ligairi, kaga hadisin ya tabbata. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba cewa an Abi Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyamah fi wujuhihim an-nur alamana birin lu'lu'i yagbiduhum an-nasu laysu bi anbiya wala shuhada. Qal fajatha arabiyyun ala rukubatayhi faqala ya Rasulullah hallihim lana na'rifuhum. Qal humul mutahabbuna fillahi min qaba'il shatta wa biladin shatta Yajtami'una ala dhikrillahi ta'ala yadhkurunahu. Rawahu ad-Dabrani bi isnadin hasanin. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Abu Darda, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Darda ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyama, ranar qiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai tayar da wasu mutane, fi wujuhihim, ga huskokinsu, annur, akwai haske. Allah zai tayar da wasu mutane ranar kiyama huskokinsu na kyalli, suna da haske. Alama na birin lu'lu'i, zai tayar da su akan mimbarori. Me mimbari? Mimbari wurin zama. Alama na bira akan mimbarori al-lu'lu'i na lu'lu'u, za a ba su wuraren zama na lu'lu'u. Ya ga biduhumun nasu, mutane waɗanda annan filin alƙiyama, kowa ya ga irin yadda Allah ya kusanto zuwa gare shi, da irin girmamawa da Allah ya musu, da karramawa da ya musu, da irin wurin zama na lu'lu'u da ya ba su, to mutane gaba ɗaya za su yi gurin zama cikinsu. Laisu bi anbiya, kuma waɗannan mutanen fa ba annabawa ba ne, wala shuhada, kuma ba shahidai ba ne. In bancin da annabi ya faɗi haka, mi za mu cewa? Sai mu ce to kenan annabawa ne. Yan ce ba annabawa ba ne, ce to kenan shuhada'u ne. Sai annabi ya ce ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne waɗanda Allah zai wa wannan girmamawa. Qala, shi marwayacin hadisin Abu Darda ya ce, fajatha arabiyun, annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin haka, sai wani balarabin ƙauye ya gurfana ala rukubatai, akan gwiwoyinsa. Faqala, ya ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, hallihim lana, ka bayyana mana suna arifhum domin mu san su. Tunda ka ce ba annaba ba ne kuma ba shahidai ba, su wane ne annabi? Bayyana mana su. Qala, annabi ya ce, humul mutahabbuna fillahi, su ne waɗanda sun kaso juna saboda Allah, min qaba'il shatta, daga ƙabiloli daban-daban, wa biladin shatta, kuma daga garuruwa daban-daban, yajtami'una, suna taruwa, ala zikrillahi ta'ala, akan ambaton Allah madaukakin sarki. Ba kabilar su guda ba, ba garin su guda ba, amma suna haɗuwa lokaci lokaci suna ambaton Allah, yadhkurunahu, suna ambaton Allah. To irin waɗannan masu haɗuwa suna ambaton Allah, kabilu daban-daban, jama'u daban da garuruwa daban-daban, to su ne Allah zai wannan girma gobe kiyama. Rawahu Dabran. Kaga duk dai wannan yana cikin mi? Yana cikin falalar haɗuwa a ambaci Allah. Imam Tabarani ya rawaito shi bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Wannan hadisi ya wuce hasanin, wannan hadisi sahihi ne kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba cewa an Abi Hurairata wa Abi Sa'id radiyallahu anhuma annahuma shahida ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allaha illa haffatuhumul mala'ika wa ghashiyatuhumur rahama wa nazalat alaihimus sakina wa dhakarahumullahu fi man indahu. Rawahu Muslim wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadisi na gaba an karɓo shi daga sahabbai biyu, Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, yadda Allah tabbata gare su. Annahuma, cewa su waɗannan sahabban guda biyu, shahida ala rasulillah, sun yi shaida ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu qala, cewa manzon Allah ya ce, la yaqudu qaumun, mutane ba su taɓa zaunawa, yadhkuruna Allah, suna ambaton Allah ba, illa haffatumul mala'ika, face mala'iku sun zagaye su, wa gashiyatuhumur rahama, kuma rahama ta lulluɓe su, wa nazalat alaihim sakina, kuma natsuwar Allah, albarka Allah kenan, ta sauko a kansu, wa zakarahumullahu, kuma Allah ya ambace su, fi man indahu, cikin mala'ikun da a can gunai. Duk mutanen da sun ka hataru, sun ka zauna suna ambaton Allah, to Allah zai sa mala'iku zo su zagaye su, rahama ta lulluɓe su, sannan natsuwa, albarka kenan ta Ubangiji ta sauko a kansu. Sannan Allah ya tara mala'ikun da a can kusa gare, mala'ikatul muqarrabuna, ya ce ku diba ga bayi na can sun zanna suna ambatona. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa Ibn Majah da Ibn Majah. Hadisin mu hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisin ƙarshe wa insha Allah ya ce wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, idza marartum bi riyadil janna farta'u. Qalu, wa ma riyadul janna? Qala, hilaqu dhikri. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun garib. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala, kuma na ƙarshe cikin wannan babin, An karɓo shi daga Anas dan Malik, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza marartum, in kun shuɗe, bi riyadil janna, ga fadamman aljanna, farta uku, tsaya ku yi kiyo. Fadama, ina ne fadama? Wuri mai ni'ima ko? Wuri mai ni'ima. Misali ne annabi ya baya ko tashbihi ne annabi ke yi. Sai annabi ya misalta wuraren da ake ambaton Allah da fadama. Miya akwai ga fadama? Ciyawa ɗanya da kuma ruwa, abin da dabbobi ke so waɗanda an ka da su wurin kiwo. Da zaran dabba ta cimma fadama, shikenan buƙata ta biya. Cikin fadaman nan akwai ciyayi ɗanya, sannan akwai ruwa, ta ci ciyawa ta sha ruwa. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya misalta wuraren da aka zikiri da fadammu, kuma ya kira su fadammun aljanna. Yace idza marartum, in kun shuɗe, bi riyadil janna, da fadammun aljanna, ga fadammun aljanna, farta uku, tsaya ku yi kiyo. Kamar yadda bisa in ta cimma fadama inda adda hakukuwa ɗanyu kuma da ruwa, tana wucewa sai ta tsaya ta ci. To sai annabi ya ce kuma in kun shuɗe ga fadammun aljanna, ku tsaya ku yi kiyo. Ƙalu, sai sahabbai sun kace, wa mariyadul janna, menene fadammun aljanna? Ƙala, sai annabi ya ce hilaqu dhikri, da'irorin da ake yi na ambaton Allah, wuraren taruwar da ake yi a yi halka a yi ambaton Allah, su ne fadammun aljanna. Rawahu Tirmidhi. To ku tsaya ku yi kiyo, ma'ana ku tsaya a yi zikirin nan tare da ku. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun garibun, hadisi ne mai kyau garibi. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairihi. Kaga ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kaga dangane da wannan babin mun samu hadisai da yawa sun tabbata, yan kaɗan ne da ifai ko? Shi wannan babin mai bayani game da kwaɗaitarwa dangane da halartar wuraren da ake ambaton Allah da kuma haɗuwa akan ambaton Allah. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanmu. Allah don rahamarka ka sauƙaƙa mana ambaton ka safiya da maraice, kuma in mun ka yi, Allah ka tsallake mana zukatanmu kuma ka karɓa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.